Turƙashi! Bayan yadda Presido ya je da kanshi ofishin 'yan sanda don ganin me zai faru, inda ya je faɗar komai da komai kan abin da ya faru da kuma Sumayya. Inda a yayin da Presido ke faɗan abin da ya faru tsakanin shi da Sumayya, nan dai Raba Gardama mun ga inda ya tada hankalin shi nesa ba kaɗan ba fa. Inda yake cewa kenan kai ka ingiza matata domin ta yi wannan aika-aikar. Inda Presido ya ce shi fa ba wannan ne ya kawo shi ba fa. A tsaya yi magana da hukumar 'yan sanda. DPO yana zaune yana sauraron su. Can gefe kuma ga mahaifin Sumayya, wato Malam Rabe. Dukkansu na zaune nan gefe suna jin abin da shi Presido ɗin ke faɗi. To mai saurare, ka gyara zamanka don jin abin da muka zo da shi a wannan shirin. Kai dai idan wannan ne farkon shigowarka, daure ka danna subscribing sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu goyon bayan kawo wasu ci gaban rahotannin. Idan kuna tare da mu za ku gani dukkan abin da muka zo da shi. Inda bayan yadda Presido ɗin ya gama bayanan shi tsaf, hukumar 'yan sanda na jin shi. A yayin da shi kuwa Abba Raba Gardama hankalinsa ya yi matuƙar tashi kan yadda ya ji wannan bayanan. Inda shi shugaban 'yan sandan yake cewa to yanzu mu kes ya bar wajenmu ya koma kotu, sai dai kai ka je kai wa alƙali bayanin abin da ya faru. Shi Presido ya ɗau alƙawarin cewa duk rintsi duk wuya, duk inda Sumayya aka kai ta, to har da shi za a je a ƙwato mata haƙƙinta. Sakamakon cewa shi yana zargin kanshi da kanshi kan cewa wannan abin da Sumayya ta aikata umarnin shi ta bi. Wannan bayani dai da Kilishi ta ji wannan bayani, ita ma fa ranta ya ɓaci sosai ba kaɗan ba, kan yadda Kilishi ta ƙudiri niyyar cewa in dai kotu ba ta yanke wa Sumayya hukuncin kisa ba, to ita ta yi alƙawarin tabbas in Sumayya in ta dawo to dole ita ce ajalinta. Kilishi ta shaƙa sosai, ta ji haushin maganganun da Presido ya zo da su kan cewa ɗan Alhaji ɗan gaske ya shiga kes ɗin Sumayya, kuma ya ce duk rintsi duk wuya da shi za a ƙarƙare kes ɗin nan. Duk inda Sumayya ta yi da shi za a je domin a ga an ƙwato mata haƙƙinta an fito da ita. Bayan alƙali ya yanke wa Sumayya hukuncin ɗaurin rai da rai, a nan dai muka ga inda Abba Galadima ya fashe wa alƙali da kuka. Yakan ce mai, alƙali, a'a, ka tausaya, ka tausaya min, ba Sumayya ce ta aikata wannan laifi ba. Inda a bayan alƙali ya dube shi ya ga halin da yake ciki, sai alƙali ya sassauta. Inda alƙali ya sassauta mata wannan hukuncin zuwa tsawon shekara 5 a gidan gyaran hali. Wannan al'amari da ya taya musu da hankali. Don kuna tare da mu za ku ga akwai cakwaki a cikin shirin Labarina sosai ba kaɗan ba. Ku dai ku biyo mu don jin me yake faruwa. Sannan kuma idan yanzu ne farkon shigowar ku, to ku daure ku danna subscribing sannan ku dinga taɓa alamar ƙararrawa don ganin menene zai faru a cikin shiri na gaba. Ku dai ku biyo mu, mun gode ƙwarai da gaske.